Ga sabuwar jam'iyya nan ta 'yan Babarodo, wasu mutane ne da suke cin kasuwar Cinko, sun bar jam'iyyar mu ta APC sun tafi jam'iyyar PDP. Can kasuwar ba ta yi riba ba, sun je sun ɗauko ta jam'iyya. To muna dai kallon kowa, kuma mun san abin da mu ƙaruwar da muke samu daga wa'annan jam'iyyun. So kiran da zan ƙara yi shine wa'anda ke cikin jam'iyyar APC kada su riƙa ganin wai baƙi na zuwa su ɗauka wai za su zo su ture su daga inda suke.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
Za mu yi magana kan zaɓuka da aka yi na ƙananan hukumomi, shirye-shiryen da gwamnatin jihar Katsina ta yi, gudunmuwa da ƙungiyoyi suka ba da, da kuma 'yan jam'iyya abin da suka yi, da kowa dai irin taimakon da ya ba da kan nasara har aka zo aka samu nasara kan maganar zaɓuka da aka yi. Yau ga shi har an rantsar, yawancin sun shiga ofis, an fara appointments, duk da dai da abubuwan da aka yi mutane suna kallo abin da aka yi. Ina ganin a duka faɗin jihohin nan gaba ɗaya na Najeriya 36, ba inda aka yi zaɓe mai tsafta kamar na zaɓen na ƙananan hukumomin jihar Katsina. Ko ba komi mutane sun ga an shekara ɗaya ana yin hidimar nan. An sai da fom, an yi primaries, bayan an fidda zaɓuka, wasu suna kan kujerunsu saboda tsaftar aikin da aka gani, irin zaɓen da aka yi na Gwagware na primaries irin shi aka kwatanta a wasu ƙananan hukumomin, an caccanza da yawa. Wanda kaga Allah ya maido shi cikin ciyamomi 20 da 34, 22 sababbi ne. Sauran 12 su kaɗai ne tsaffi. Wannan ya nuna cewar ba rubber stamp ba ne ba duk wanda ya zo tsaya takara ko kuma wanda ke yi. Wannan zai zama wani izina ga su wa'annan shugabannin ƙananan hukumomin da suka kama cewa in mutum fa ya yi abin da performance ɗin shi ya zama below average, to akwai yiwuwar abin da ya samu ɗan uwan shi aka canza shi ma yana iya samun shi. Masu yin shekara ta ƙarshe, masu yin ta wa'anda ke da abun nan cikon shekara ta ƙarshe, tenures ta ƙarshe, su ma wannan ba zai zama wani dama ba wajen su su ɗauka ai daga nan su sun tsira. To ita yanayin shugabanci inda ka fara lokacin da kake kamar ƙwallon mangwaro ne, lokacin da ya kusan ƙare zaƙin, lokacin za ka ji kana son abu. To wannan zai nuna su dage, su yi aiki tuƙuru, su taimaki mutane, su gina jam'iyyar APC da ta yi masu riga, ta yi masu wando, su taimaki mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dr. Dikko Umar Radda, su ɗauka yawancin duk da darajar zaɓukan da aka yi musu, duk irin nagartar ɗan takara ko ma waye, ina cewa ko ma waye ya ci arzikin mai girma Malam Dr. Dikko Umar Radda kashi 50 cikin 100. Dalili, daga kamawa mai girma gwamna zuwa yanzu, mu mun san irin ayyuka na alkhairi kashi-kashi, gida-gida, local government by local government, yadda aka inganta yanayin tafiyar da gwamnati. In ka duba ɓangaren tsari na ma'aikatu, ɓangaren appointment da aka ba da na masu muƙaman siyasa, ayyuka da aka fiddo da su yanzu ana yi. Sai ka ce wannan aikin da Dikko da mai girma gwamna yake kamar gobe zaɓe ne. Cikin shekara 2n nan ba mu ida ba, abubuwan da muka yi, mukan yi taƙama mu ɗaga kafaɗunmu sama. Wani yana gaya min a Kano muke wanga hira da wani, ya ce shi matsalar gwamnan ku in kuna magana da shi, abin da yake faɗi daga zuciyar shi wallahi shi ne a bakin shi, da gaske yake yi. To ai wannan ba matsala ba ce. Shi bai da yaudara, kuma ya gaya maka abin da ya gaya ma duk ma yanda za ka yi sai dai ka yi. Shi yasa duk wanda bai iya riƙe amana, wanda ke son banza, macuci, Irin wanda suka saba handama da babakere da wannan gwamnatin ba wurin zaman su ba ne, ba za su iya zama cikinta ba. Da yawa daga ciki waɗanda ake hidimar nan da su na san yanzu har sun gaji. Ƙoƙari suke yi, ba su suna jin kunyar sun aje ne kada a yi musu dariya ko kuma a gane 'yan jari hujja ne. Amma mun san da yawa akwai wasu a jam'iyya, akwai wasu a cikin gwamnati mun san su, akwai wasu mun san muna tare da su ne kawai hamma suke yi saboda abin da suka saba ba shi suke gani ba yanzu. Kuma babu lokacin da za a bar su su yi abin da suka saba. To wannan ina kira ga su wa'annan shugabannin ƙananan hukumomi, ga bisa ga dukkan alamu suna da niyya kan yi wa jama'a aikin alkhairi. Su ma kamar yadda muke zama nan wurin bayan shekara ɗaya, su ban masu a shekara, saboda su sun samu lafiyayyar gwamnati wanda bugun farko kafin a je ko'ina na ji alƙawarin da mai girma gwamna ya masu kan kuɗaɗe da yake niyyar ba su. Wani daga rantsar da shi ba za a yi sati ba zai samu kuɗin da zai yi aikin da ƙila daga nan shi ya yi kamfen ɗin shi na can gaba. Wani kuma daga nan ya faɗi zaɓe. Kada wani dalili ya sa yanzu ka biye ma wani ubangida a siyasa ko 'yan uwanka ko wasu wanda kake ganin 'yan bani na iya fadawa su zuga ka a ba kuɗin mutane ka shiga wata hidima daban. Arziki Allah ke yin shi. Haƙƙin nan da aka ba da na mutane rantsuwa kuka yi, ku daure ku yi mutane aiki da kuɗin da aka ba ku masu aiki. Wannan aikin da za ku yi shi ne za ku rubuta sunanku da zinari kamar yadda mai girma gwamna yake yi. Inda bai tattala kuɗin nan ba da yanzu da kuka zo ba za ku samu ko kobo ba. Sai wani an je kasuwa an anso revenue sannan zai sha mai ya taho Katsina. Kayan ka zo ka shiga gidan gwamnati an baka sabuwar mota da ita aka rantsar da kai, da ita ka shigo daga Katsina ka tai garinku. To wannan ma kawai ya nuna cewa an muku tattali. In mutum bai san kuɗin motar nan ba ya je ya browsing ya duba ya gani ko ya tambayi inda ake sayar da mota ya ji nawa ne kuɗin saka ɗin irin wannan mota ba sabuwa ba. Kuɗaɗen da za a ba da kuma na ayyukan mutane ne. Mutane kuma su sa ido in an ba da kuɗin nan a yi musu aikin da ya kamata. Ina ba shugabannin ƙananan hukumomi shawara. 'Yan siyasa suna masu hidima, sun masu hidima kai. Yawancinsu ba su da hannun da za su kawo kansu wurin mai girma, ba su da halin za su kawo kansu Katsina wurin mai girma gwamna. Amma saboda yawancin danniya da ake yi can ƙananan hukumomi, mutanen suna shan wahala. Ba a barin ƙaramar hukumar ta ma sakata bare ta wala. Amma yanzu wanda ya dabara, ku nemi mutanen nan ward by ward. Akwai mutanen nan wanda ake siyasa da su. Wani in ka ɗan ba shi kwangilar miliyan 2, 3, shi har abada ka taimake shi. Wani gyaran masallacin garinsa kawai za ka yi, ka gama da shi. Wani gyaran kwalbatin garinsa za ku yi, su tsallaka su tai kasuwa, ka gama da su. Akwai wuraren da ruwan sha suke nema, ruwa a jallo babu. To ba daidai ba ne a ce wai yanzu sai mai girma gwamna ya taho ya ba da maganar rijiya, maganar kwalbati, a yi waye a waye. To ciyamomi, ina ba ku shawara, mu dai ga abin da muke kallo muna muku kyakkyawan zato. To da Allah da Annabi a yi amfani da damar da Allah ya ba ku, ku fidda mai girma gwamna kunya, ku fidda kanku kunya da waɗanda suka zaɓe ku. Wannan shine ɗan taƙaitaccen bayanin da zan yi kan abin da aka yi kan maganar zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi. Sannan goyon bayan da muke nema ga sabuwar jam'iyya nan ta 'yan Babarodo, wasu mutane ne da suke cin kasuwar Cinko, sun bar jam'iyyar mu ta APC sun tafi jam'iyyar PDP. Can kasuwar ba ta yi riba ba, sun je sun ɗauko wata jam'iyya. To muna dai kallon kowa kuma mun san abin da mu ƙaruwar da muke samu daga waɗannan jam'iyyun. So kiran da zan ƙara yi shine waɗanda ke cikin jam'iyyar APC Kada su riƙa ganin wai baƙi na zuwa su ɗauka wai za su zo su ture su daga inda suke. Su buɗe hannuwansu, su rungume su, su yi kamar mutanen nan sahabban Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da suka dawo daga Makka zuwa Madina. Mu zama kamar mutanen Madina, mu anshi baƙi in suka zo, mu ba su wurin zama, mu ba su ɗakunan da muke kwana, mu ba su matan mu su aura. Matan mu nan ba matan ba ne ba, saboda abin da muke enjoying na wannan gwamnatin dimokuraɗiyya ta Malam da ta Dikko Umar ɗan mu buɗa su ma su zo su lashi irin tagomashin da muke samu. To wannan shi ne kuma kira zan mu 'yan jam'iyyar APC, don wasu wuraren ina ganin da an ce ga baƙo ya zo, za ka ga yana ta zumbura baki. Tunanin shi in wancan ya zo zai raba shi da kujerar shi da yake kai. To dama ita ai ita siyasa kowa ya san akwai na gaba da shi. Hular da wani ya sa kai ka san ba za ka sa ta ba. To haka take in Allah ya sa an zo, amma dai duk daɗin mulkin in gara ana yin mulkin da ba a yin mulkin. Da yawa a ce mun rasa jam'iyyar mu ba ta ci zaɓe ba, gara a ce muna yin mulkin. Kuma ga babban dai abin nan aya ita ce ga ta can ga jam'iyyar PDP. Daga lokacin da ta watse zuwa yanzu, mutanen da suke wani ka kalle shi za ga mutum in ya kai abin nan size ɗin shi ya koma abun nan ko gane shi ba ka yi. Wani sai ya taima kwatance, ah to da kai ne, wallahi na manta, ni na ɗauka ba ko yanzu ba rayuwa. To da Allah da Annabi mu kada mu sa ma kanmu cikin wannan, ko mutane su tashi su nemi sana'a hannu, su yi noma, su yi kiwo, kada su zama cima zaune. Wannan gwamnatin insha Allahu kamar yadda take yi tana ba da taimako ƙwarai da gaske kan inganta rayuwar mutane, most especially mu 'yan ƙauye, harkar gona, harkar kiwo, harkar kasuwa da sauran al'amura. Ina ma mutane a wannan fili namu na Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu irin ƙoƙarin da take yi, kamar da wasa aka fara wannan hidimar. Yau ga shi cikin ikon Allah ina ji ni ne mutum na farko da muka fara hidima, muka fara hira kan kwalliya a kan wannan program na Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu. Amma daɗin da nake ji, abin da duk muke faɗi ba ƙarya muke faɗi ba. Mu wallahi ba wani ke sa muna yi ba. Mu muka ga dama muke faɗi. Kada wani ya tunanin wai a'a tare mu da mai girma gwamna ko a'a ko wani ke sa mu ko don mu birge mai girma gwamna. In yi ake ba daidai ba za mu faɗi. Haka Allah ya halicce mu, haka muke abun nan. To wannan abun nan yana cikin programs inda yake bayyana ayyukan da mai girma gwamna yake yi a bayyane da kuma a gidajen talabishin da sauransu, saboda za ka gan su lilliƙe duk garin da ka je akwai billboards, akwai kuma gidajen rediyo kusan kashi-kashi ba ka iya ƙirgawa, za ka ji ana yin programs ɗin. To wa'anda ke shugabanta wannan hidiman da mu da muke ba da shawara da kuma wa'anda suke taimakawa ana yi, ana ba da bayanan kan ayyukan da gwamnati take yi. Ma'aikatan gwamnati ne, 'yan jam'iyya ne, 'yan gari, da muna mai kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara kama hannun mai girma gwamna ya kai shi tudun mun tsira tare da shi da mu gaba ɗaya. Alhamdulillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da nuna mana rana da wannan lokaci mai ɗumbin tarihi mai ɗumbin albarka. A muna ma kuma al'ummar jihar Katsina godiya da irin goyon baya da haɗin kai da suke ba wannan gwamnati ta mata mai albarka ta Malam Dikko Umar Radiyallahu ta'ala anhu. A ƙwarai da aniya samun Malam Dikko Umar ɗaya a matsayin shugaba ko jagora a jihar nan, so wani cewa ce daga Allah subhanahu wata'ala, kuma addu'ar da al'ummar jihar Katsina suka daɗe suna yin ne kuma Allah ya karɓa musu. To don haka mun gode ma Allah, kuma ba za mu gajiya da yawan addu'a kan wani bawan Allah ba, da Allah kar ka bashi da washi da ba shi da iyawar shi, Allah ka ci gaba shi da jagoranci, Allah ka ƙara kama hannun shi ya kawo alkhairai ga jihar Katsina kamar yadda ya saba. Allah ka taimake shi kuma ka taimaki mutanen da suka tare shi domin Allah. Saboda ba don wani abu ba, a alal haƙiƙa ba za ka gane irin ayyukan da mai girma Malam Dikko Umar ɗaya shimfiɗa a jihar Katsina ba sai wanda ya shigo jihar Katsina. Duk wanda yake wajen jihar Katsina in ka ji abubuwan da zai fito ba zai gane ba, amma sai ka shigo a jihar nan za ka ga irin tun daga farkon shigowar garin Katsina za ka gane cewa lallai kwalliya tana biyan kuɗin sabulu a jihar Katsina. Ba don komai ba, commitment ne da mai girma gwamna ya nuna Wurin ganin ya za a iya ciyar da jihar Katsina gaba, ya kawo mata ayyukan alkhairi, ya taimaki mutanen cikinta, ya gina al'umma. So kuma shi yasa kaga cewa al'ummar jihar Katsina ko da yaushe da su ga Malam Dikko Umar Radda, zuciyarsu da cike take da annashuwa da farin ciki, jin daɗin mutumin da ke taimakon su, ke kawo musu alkhairai, ga shi ya fito. Don haka ko da yaushe muke faɗi cewa al'umma su sa ido kuma su ƙara kalla, su zama dama al'ummar jihar Katsina a ƙile ne ma'abota hankali. So babu wani mutumin da zai riƙa yawo da hankalinsa, ya riƙa shiga gidan rediyo ko gidan talabijin yana maganganu a matsayin shi na ɗan tiƙen siyasa, ya rinƙa maganganu da ba daidai ba ne ba. Dalili ko shine mutumin nan ya yi mu'amaloli da mutane da dama a siyasance. Mun ga da ya suka rabu da Umar Musa, mun ga da suka rabu da Barista Shehu Shema, mun ga da suka rabu da shi kanshi da Musa Sarkin Haƙuri Aminu Bello Masari. So kuma shi ɗan Yakubu Lado da mutumin nan ya ɗauko, mun ga da suka rabu. Wanda jiya na kalli wata hira yana haɗin cewa dama da ya yi yawon gangamin kamfen na Yakubu Lado sun bai cancanta ba. Kenan kaga mutumin nan al'ummar jihar Katsina su ƙara sa ido, su ƙara lura cewa to bai da wani abu illa interest ɗin kanshi, buƙatar kanshi kawai. Tunda yanzu da kanshi ya confessing cewa mutumin nan bai cancanta ba, mutumin ba na gari ba ne, bai kawo mutane talla shi a gari. Ya rinƙa bin ward 300 a local government 34 muke da su a jihar nan, yana ɗaga hannun shi na cewa al'umma su zaɓe shi, na kirki ne. So kaga ya ci amana al'umma waɗanda suka ɗauki wannan ƙuri'u kusan guda 400,000 suka ba Yakubu Lado a wancan lokaci, kuma ya ci amana mutane suka yi shi baya a wancan lokaci. To dama al'umma jihar Katsina, kamar yadda na faɗi, a ƙire ne ma'abota hankali. Shi yasa lokacin da yake ta agitating, yana ta farfaganda jama'a su bi shi wancan tsarin, sun ƙi shi saboda sun san cewa dama za a zo a wannan wurin. So a wancan tsarin ma da yanzu da ya ɗauko yana yi, al'ummar jihar Katsina su tsaya su sa ido su gani, ba za a ci nasara ba. Wallahi tallahi ba za su ci nasara ba. Dalili kuwa talakawan jihar Katsina sun gamsu, suna tsina sunan shugabanci da jagorancin Malam Dikko Umar Radda. So babu ranar da talakan jihar Katsina zai saki a mashi saki a rashin kama ganye, ya saki mutumin kirki je a kai shi hannun 'yan sari. Don haka muna ma al'ummar jihar Katsina fatan alkhairi, kuma su ci gaba da ce gwamnatin Malam Dikko Umar Radda addu'a. Wannan shekara ɗaya wani abu da muke a jihar nan muna aiki, to al'umma su tabbatar da cewa sauran alkhairai ma suna zuwa. Yanzu ɗan bace muka sa, insha Allah za mu ci gaba da shirya ayyukan alkhairi a jihar nan, kuma za mu ci gaba da kawo alkhairai a kowane lungu da saƙo da karkara da cikin birane insha Allah na jihar Katsina. Assalamu alaikum warahmatullahi.